Jama'a, assalamu alaikum. Na ji an cewa an kama Sadiya Haruna. Ikon Allah. Sadiya Haruna yanzu ta yi laifin da za a kama ta, ba za ku iya gaya mata gaskiya ba in ta yi ba daidai ba. Amma kun ce kun kama ta, wai za ku gurfanar da ita a gaban kotu. Ubangiji ne ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana. To me naku? Me naku? Ni wannan abu yana bani mamaki. Abin da ba ruwanka daɗin kallo ne da shi. In kana tare da ita ka gaya mata gaskiya, in ba za ka iya gaya mata gaskiya ba, ka sa mata ido, tsakaninta da ubangijinta ne. Allah ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana, amma kun zo kun shiga kun yi kane kane, wai yan Hisba sun shiga. Me naku a ciki? Me nasu? Kar ka shiga tsakanina da bawana, haka Ubangiji ya faɗa, amma sun shiga. Su ma wannan abin da suka yi laifi ne, wallahi. Wallahi wallahi laifi ne, tunda Allah bai ce ka shiga tsakanina da bawana ba. Ba dai ta anshi kalmar shahada la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To me naku? Menene naku na shiga ku kane kane saboda Sadiya Haruna tana wani abu mara kyau? To a cikin mara kyau din da take, in tana yin mai kyau fa Allah zai iya shirya ta wata rana. Wallahi in tana yin mai kyau, Zizi, wata rana za ta iya bari.
Sannan kuma wannan abin da ta yi tsakaninta da Allah ne. Yau da Sadiya nan ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba 'yan Hisba ba, duk gaban kotun da ta duniya ma sai ta zage ta.
duniya sai an
Shi rayuwar nan kowa in abin da ya ga zai iya shi yake yi. Dan Allah dan Annabi a daina shiga hurumin da ba na mutane ba. Maganan gaskiya.
Wallahi tallahi ni abin yana daure min kai.
Ba kyau wallahi tallahi.
Me na yan Hisba na shiga abin da ba ruwan
Duk dan adam a duniya ba wanda bai da laifi wurin Ubangiji.
Me yasa za su kama Sadiya Haruna? Laifin me te musu?
Kowa yana da laifi wurin Ubangiji.
Sadiya Haruna fa laifin ta tsakaninta da Ubangiji ne. Ku kun riga kun isa ku je lahira ku ce kun zo ku hukunta Sadiya saboda ta yi wani abu, wannan hukuncin na Ubangiji ne ba nasu ba ne.
Ba a yin haka.
Mu ringa wa kanmu adalci, kayi da kanka kafin a yi da kai. Babu wani ko in Hizban ni in na ce zan kira suna ma za a ji ba daɗi. Akwai masu neman matan su ma. Wallahi wallahi in ka ce zaka kira suna sai an yi mamaki. Yan Hizba kuma manyan su, barin gaya miki.
Kuma kowa mai laifi ne.
Wallahi babu wanda bai da laifi sai wanda ya kowa yana da laifi a wurin Ubangiji, babu wanda yake zama ma'asumi. Na rantse da Allah, wani irin rayuwa ne. Ni fa shi yasa nake son garinmu, saboda mu ba a mana wannan. Shi dai malam abin da yasa abin da doka ta kama shi yake yi.
An kika lura da malam, shi abin da ya zama Doka yake bi, shi baya bin son rai.
Wallahi doka yake bi. Sadiya Haruna gaskiya ku sake ta, ni ban ga amfanin shiga hurumin da ba naku ba. Wallahi ban gani ba. Ba ku da hurumin da za ku shiga hurumin Sadiya Haruna, ko tsirara take yawo. Ko tsirara take yawo.
Kuma kowa mai laifi ne wurin Ubangiji, ba wanda baya laifi.
Kowa za a gurfanar da ita a gaban kotu sai ka ce ta kashe mutum. Sadiya fa ba manzon Allah ta.